Tsohon sifika yake kai ina karanta mana gaisuwa ta addinin musulunci wanda Allah ta'ala ya shar'anta mu Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sunnanta, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga cikin yawa ta Allah Ubangijin da yake kaddara abin da yake so lokacin da ya ga dama a kan cikinta, Allah ya sake ara mana lokaci domin ci gaba da karatu wannan littafin mai albarka, littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, na shirin malami Ibn Hajar al-Asqalani. Muna roƙo ga Allah ya haɗa malam da abuwa da gafara. Kurakuran malam, Allah muna roƙo Allah ka yafe masa. Kyawawan ayyukansa, Allah ka rubuta masa a bayan nesa na lada. Yau in bai kula lissafi ba zai zama 17 ga watan 6, hijira ta miliyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Makka zuwa Madina yau shekara 1444. Haka ne? Wanda zai daidai da yau muna 10 huta, yau muna 10 ga watan 1, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam. Ya labarin ya inganta shekara 2023. Shekara da hannun 'yan siyasa yake ka gaba na da ta ko su faɗi ko su wuce. Haka ne? Allah wanda bai ka akwai alkhairi cikin wucewa ce ga addini da masu addini da al'ummar musulmi, Allah ya sauka mana da shi saboda girman ka da Allah wanda duk cikin wucewa ce babu alkhairi ga masu addini da kuma addinin namu, Allah kada ka bashi nasara. Allah ka tashe shi mu wuce mu bai kowane ne Allah. A satin da ya gabata uzuri ya kama ban samu zuwa ba. Amma ɗan uwa Fadilatu Sheikh Malam Haruna Karaye ya gabatar da karatu, muna roƙon Allah ya saka wa malam da alkhairi. To ba sai na malam ya kwana. Ya shiga babu izalatun najasati wa bayanu. To akwai bashi da ake bi na a hadisai guda biyu na ƙarshen babin da ne alƙawarin in na dawo za mu iya kan a shiga wani babi. Haka ne? Izinin Allah zan biya wannan bashi. Kafin na akwai ɗan uwa da ya rubuta tambaya satin da ya kamata a amsa, kuma sai zan Allah bai ba da dama aka amsa ba. Abin da yake tambaya shine direba ne yana tuƙin mota, kuma ya yi accident, an samu mutum biyu sun rasu a cikin wannan matsala ɗin. Shi yanzu in zai yi musu kafara sai ya yi ma kowa tashi kafara? An gane? Ko kuma in yayi ɗaya ta isar masa ba sai ya bi kowa da tashi? Ina fatan haka tambayar. Ko yana ɗaukewa daga yin kafara ya ciyar da wasu mutane abinci? Allah ya sa yan uwa mun fahimci wannan. Malamai sun tattauna, magana mafi inganci, duk mutumin da ya accident ya yi sanadiyar mutuwar mutum biyu ko sama ga biyu, sai ya yi ma kowane ɗaya daga cikin su kafara. Wannan shine labari mafi inganci. Allah ya sa yan uwa mun fahimci wannan. Amma abin da malamai suka tattauna, mu muna da wata ɗabi'a. Kawai da accident ya faru to dole sai direba ya yi wannan kafara. Ba tare da mun kalli asbabu inda malamai suka yi kalla ba. Shin duk accident ya faru direba sai ya yi kafara, ko akwai accident ɗin da in ya faru ba sai ya yi kafara ba? Allah ya sa yan uwa mun fahimci wannan. Malamai sun yi magana cewa da direba yana kan hanya ce yana tafiya, sai dai kawai wani ya gito mai kwatsam sama hanya, bai da makawar da zai iya kauce.
Sannan shi ba gudun yake wanda ya wuce ka'ida ba, in ya buge shi ba mu kafara kansa. Ku fahimci wannan ne. Kana saman hannunka kana tafiya, kawai wani direba sai ya sako hanya ya buge ka, ko yayyocin ka kauce bai ya je ya faɗi, to babu kafara. Allah ya sa ‘yan uwa mun fahimci wannan. Ko kana jaye da mota ba ka ganganci, dama shubu amdi ne ake maka fara. Babu wani ganganci, ka san tayan motar ka ba ta da kyau. Kuma kallo don mutane wanda sun wuce ƙarfin tayan motar ka, to ya kai accident sai ka yi kafara. Allah ya sa ‘yan uwa mun fahimci wannan. Tafiya, normal tafiya, in ka wuce ka'ida kana tafiya mota ta faɗi, kila ka kai 180, sai ka yi kafara, gudun ya wuce hankali. Ina kai in ba na da kai. Allah ya sa ‘yan uwa mun fahimci wannan. Don haka ba kowane accident na yake ɗauka kafara. Da fatan ‘yan uwa mun fahimci wannan. Amma duk abin da yake cikin aikin direba ne akwai gangancin da ya yi, wannan dole sai ya yi kafara. Don haka yanzu irin renin wayo mai aka yi ga mutum na jan kanta ba ta gina, da wani gani da kanta da ya kira hannu. Irin wannan ma kamata ya saukar da shi a miliyoyi. To in accident ya faru, wannan dole sai ya yi kafara. Ko baka kware da tuka mota ba, sai ka ɗauki mota, yanzu irin ko Nijar na, baka isa ka je ka ja mota ba Nijar, dole sai kana da driving license wanda aka maka. Amma mu yanzu kawai, musamman ne ka tashi boko ranar Lahadi, ka ce Argungu ka yi, wani ya ci ka. Saboda wani kawai gyaɗa ta yi kyau, ya sai da gyaɗa ta ya sai mota kabu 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 ya kai. Ranar Lahadi da koko har Argungu mota ba ta tashi. Kuma duk ɗan koyo na mafi yawansu. Sai ka yi naka tuƙi ka yi na nashi. Kuma da ka wuce mai yamma in kai kure sai ce ma ɗan wawa. Eh, in dai ɗan jigara da ka kure ɗan wawa sai ce ma. Ire-iren waɗannan abubuwan dole sai an mataki. Kuma ya kamata jami'an tsaro ku ji tsoron Allah. An yi kuna ba don an san kuɗi ba kawai. Kaga GDP ko ka iya ko ka kuɗi za ka je wani abu a motar nan ba ka da matsala. DIO na ce DPO ko to za ka ce shi ya yi. DIO ne. Allah ya tausaya mana. Da al'ummar musulmi za su zama akan wannan tsarin, za ka ga abubuwan su yi sauƙi. Allah ya taƙaita mana. Mai tambaya ta farko ya ce cikin hadisan da muka yi karatu, mun yi maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in kare ya yi lallagi a cikin ƙwarya, to wannan lallagin da ya yi a wanke shi, a zubar da ruwan a wanke, sai ce kula hunna bittura. Haka ne? Cikin maganar da muka yi sai muka ce ya halatta a sanya sabulu a madadin ƙasa. Ana ba da misali da irin wanka na janaba ko kama ruwa in an je wajen sarki. Shi na wani ya yi tambaya ya ce to kamar yaya za a yin aiki da shi sabulu? Wankan gawa, Annabi sallallahu alaihi wasallama da magariya ya yi, amma malamai su Muhammad Nasiruddin Albani sun ce ya halatta a yi shi da sabulu. Ya ake sa sabulu? Wankin da za ka yi na farko sai ka sa sabulu ka wanke. Ko in kai mai wanka na farko, ka yi na biyu, ka yi na uku, sai ka sabulu ka wanke. An gane? Ga haka ita ma ƙwaryar wanki na farko sai ka fara sa sabulu ka wanke ta da sabulu ka fana, sannan kuma ka sake dawowa ka wanke. Allah ya sa ya uwa mun fahimci wannan. Yace cikin lafazin da muka karanto na hadisin, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi amfani da lafazin faliyariku. Haka ne? Cewa ya zubar da ruwa. Nace cikin hadisin, nace hadisin Imam Muslim ya ruwaito shi, amma kalimar faliyariku nace ba ta inganta ba. Yace ya Yaya na aka yi zan kalimar bata inganta ba, kuma tana cikin Musulmi? Imam Muslim ya zo da riwayoyi da dama wanda suka shafi wannan hadisi, ba su da wannan riwaya in ba waccan riwayar da ya ba. An gane? Na ce jingina ta kai tsaye a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe ta, shine malaman hadisi suka ce lafazin bai inganta ba. Amma wa ma fi ma'ana sahih. Abin da cikin ma'anar hadisin ta inganta. Ban san ko mun fahimci wannan ba. Abinda malamai ke nufi wa ma fi ma'ana sahih, hadisi ne wanda yake ma'ana ta yi haka take, amma ka ce annabi ya ce wa shi ne abu ba ka dama ba. An gane? Kamar misali Bahaushe ce Allah ya ce tashi in taimake ka, duk Qur'ani babu wannan aya. Ko akwai ta? To amma kuma babu kwanta ya taimake ka. An gane? Don haka cewa Allah ya ce tashi in taimake ka, wannan ba nasi ba ne. Amma dai duniya da lafiya Allah bai su don rabu ba. Shi yasa duk hajar da Allah ke tallatawa cewa ke ko akwai mai saye, inna Allah shara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al-jannah. Me za su yi? Ce yuqatiluna fi sabilillah. Za su yi aiki, kaga ba maganar kwanciya bace. Sai ya ce hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Kuna so ko ba kwa so? So da yake tu'minuna billahi, ba kwanciyar za ku yi, wa rasulihi, kuma da manzonsa sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya sa kun gane karatu. To ita ka'idar na baku misali da hadisin jubilatul qulub ila hubbi man ahsana ilayha. An halicci zukatan ɗan adam suna son wanda ke kyautata musu, kuma suna ƙin wanda yake munana musu. Tsakaninku da Allah haka ne ko ba haka ba ne? Duk wanda ka munana ma za ka ji ba ka so ne. Duk wanda ke kyautata ma za ka ji kana so ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma cewa annabi ya faɗi wannan magana ba gaskiya ba ce. An gane? Shine in malamai suka zo wajen wannan lafazin sai su ce wa ma fi ma'anahu sahih. Kamar hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce talabul ilm faridatun ala kulli muslimin. Zaka ji an ce wal muslima. To ƙarin wal muslima ba Rasulullahi ya faɗi wannan ba. Amma kuma kai baka saka ce ba da muslima ba. An gane? Don haka nan kalimar faliyariku ba Rasulullahi ya ambace ta ba, amma ba ya za a yi ka wanke ƙwarya so bakwai baka zo da ruwan ba. Ko shi na yiwa? Ba zai yi ba. Don haka malamai suka ce hadisin ya inganta wa ma fi ma'ana musu. A hadisin bai inganta ba, amma wa ma fi ma'ana musu. Allah ya sa kun gane wannan karatu. Allah ya tausaya ma. Na'am, ina ne muke yanzu? Eh? Za mu tashi nambar hadisi wanda ake bi na bashi, hadisin Abu Huraira, nambar hadisi na 17. Kun ga hadisin? Yace wa an Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idza waqa'a dhubabu fi shirabi ko sharabi ahadikum falyaghmishu thumma liyanzi'hu fa inna fi ahadi janahihi da'an wa fil akhiri shifaan. Akhrajahu al-Bukhari wa Abu Dawud wa zada innahu yattaqi bi janahihi alladhi fihi da'un. Allah ya sa kun fahimci wannan. Nan hadisi na Abu Huraira ne kuma ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce idza waqa'a zubabu, idan kuje ya fada fi sharabi ahadikum, a cikin abin shan ɗayanku, sharabi ahadikum, abin shan ɗayanku, kuje ya fada ciki. An gane? Falliyar misu, ya nutsar da shi a cikin waɗannan abin. Daga sawa'un ruwa ne, sawa'un kunu ne, ko wura ce, ko mine ne. An gane?
In kana ma'iyan, in dai ruwa ne ko da mai na kuje ya fada a nutsar da shi. Kun gane? Bayan ya nutsar da yake thumma liyanzihu, sannan ya tsamar da shi. Fa inna fi ahadi janahihi da'an, saboda akwai cuta cikin ɗaya daga cikin wato fikafikai ne. An gane? Wa fil akhir shafa'an, ga na ƙarshen akwai cuta a ciki. Malai ce akhrajahu Bukhari. Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi wa Abu Dawud da Abu Dawud wa zada, sai Abu Dawud ya ƙara ce fa innahu yattaqi bi janahihi alladhi fihi da'u, yana kiyayewa ga fiffike ne wanda adda rashin lafiya in zai fada. Allah ya sa ya uwa kun fahimci wannan. Abu na farko, wannan hadisi wasu na suka hadisin cewa bai inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kun fahimci Hausa? Dalilin su na farko cewa rawahu Bukhari, sai aka ce wa Abu Dawuda, da Bukhari da Abu Dawuda suka rawaito shi, suka ce aina baqiyatul a'immatil hadith, ina sauran malaman hadisi wanda ba su rawaito shi? An gane? Usaimin ya ba su ansa, ya ce ba lallai ba ne su sauran don ba su gane shi ba ne ya samu su ruwaito shi ba. Allah yana iya ba kowa karatu, kowa ya iya, Allah shi amfani da mutum ɗaya ya isar da saƙon. Ya ce kathiran ma da yawa za ka iska hadisi Sayyidina Abubakar bai rawaito shi ba, Umar bai rawaito shi ba, sai ka same shi ga Abu Hurairah ko ga Abdullahi ɗan Umar. Baya ɗaukar ba su gan shi ba ne. Allah ya sa ‘yan uwa mun fahimci wannan. Wannan shi ne sako na farko. Na biyu, ɗan shi'a na cewa waɗannan suna ɗaya daga cikin ƙararan Abu Huraira radiyallahu anhu. Saboda duk lokacin da mutum bai son addini, bai son al'umma, farkon wanda zai faɗa da shi shine masu addini. Da kaga mutum yana cika baki nai da masu mutunci, yana roshe su, yana cin mutuncin masu addini, kallaci saurari shi, wallahi wurin addini. Saboda ba za a iya rosa addini ba sai an rosa masu addini. Allah ya saka uwa mun fahimci wannan. Sun ce sayyidina Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, yan talaka ne, fakiri ne, yana yawan riwayar hadisai na ƙarya don ya samu wani abu. Don haka ana haɗa kai da shi ana yin riwayoyi na ƙarya. Don haka shi yasa ya yi riwayar wannan hadisin, akwai wanda ya zo da kayan saisuwa, kuda sun taba, an ka zo ba a saye ba, kowa ya wuce ya wace, sai aka nemi ai yanzu nan a ce a samu Abu Huraira, in yayi ƙarya ya ce manzon Allah ya faɗa, yanzu ana yi wa rubu a saye. An gane? Don haka sai Abu Huraira ne ya tara mutane ya ce ya ku bayin Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza waqa'a dhubabu fi sharabi ahadikum falyakbisu. Wai kun fahimci wannan? In na ku ne naune ku bibi namba ta huɗu. Malam ya ce to ai lam yanfarid Abu Huraira bi riwayati. Inda suka samu kuskure, Abu Huraira ba shi kadai ya ruwaito wannan riwayar. Bal rawahu Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Ai Abu Sa'id al-Khudri ya ruwaito wannan hadisi kama fi Musnad Imam Ahmad, kamar da ke a cikin Musnad na Imam Ahmad. An gane? Allah ya kara masa rahama. Yace ga nemi Musnad na Imam Ahmad, safa 24, namba ta 24, mujalladi na uku. Kala Abu Sa'id al-Khudri ya ce haddathana, malam ya ce haddathani Yahya, haddathana Ibnu Abi Dhi'b, haddathana Sa'id ibn Khalid Huwa Ibnu Abdullahi Ibnu Qarid al-Qaridi wa huwa thiqatun, kuma shi amintacce ne. Ya ce ya samu wannan an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Yace ya samu daga Abi Sa'id al-Khudri anin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi ya ce idza waqa'a dhubabu. An gane? Idza waqa'a dhubabu fi ta'ami ahadikum, idan kuje ya fada cikin abincin ɗayan ku, falyamkulhu, wato ya nutsar da shi a ciki sannan ya fitar da shi. In ji wa? In ji Abi Sa'id al-Khudri. Isnaduhu sahihun, isnadin wannan hadisin ya inganta. Malam ya ce kuma wa fi safaha, a cikin shafi na 67, mujalladi na 3 hawa yau, ya ce haddathana Yazidu haddathana Ibnu Abi Dhu'ayb an Sa'id ibn Khalid qala dakhaltu ala Abi Salama, na shiga wajen Abi Salama ibn Abdurrahman, fa atana Yazidu waqtalatan, ya kawo na mun je waje ne ya kawo muna wani koko, fa asqata dubabu, sai kuje ya fada fi ta'ami a cikin abinci, waje ala Abu Salmata yanqulu, ya kama nota shi da usbu'i da yatsa ne fihi a ciki. Fa qultu, sai nace ya khalu, ya kai kala na, ma tasna'u, me kake yi? Fa qala, ya ce inna Aba Sa'id al-Khudri haddathani an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace Abu Sa'id al-Khudri ya bani labari daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kala inna ahada jana'i dubabi, ɗaya daga cikin fikafikan kuda, ya ce summun, akwai guba, wal akharu shifa, shi kuma gudan yana ɗauke da maganinta. Wa idza waqa'a fi ta'ami, in ya shiga cikin abinci, fanquruhu, ku nutsar da shi a ciki, fa innahu yuqaddimu bis-sawm, yana gabatuwa da wanda adda guba, wa yu'akhiru shifaa, yana jinkirtar da wanda adda magani. Yace isnaduhu sahihun aidan, wannan ma isnadin sa ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mala ya ce wa qad warada ba'dul jahala, ɓangaren wasu jahilai sun bijiro da taqalidan, sun yi taqalludi lil mulhidina, ga mulhidai, wa'anda al mulhidina su ne masu shiga cikin addini su yi barna a cikin sa. Saboda akwai barnar da in baka shiga addini ba, wallahi baka san kai ba. Amma in ka shiga addini, akwai amincin da Allah ke baka a duniya, sai dai in an gamu kiyamar Allah ko ƙarshen rayuwar ya zama za ta yi kyau. Saboda na rantse muku da girman Ubangijin da ya haɗa sammai ƙasa da gairi a sammai bakwai da gairi amalin tarauna, ba wanda zai yi ma Allah shi sai Allah ya kuma shi. Ba wanda zai ci zarafin addini sai Allah ya kuma shi. Ko da ƙarshen rayuwa na sai an yi mummunan ƙarshe. To akwai abin da kai ka sani, akwai abin da a addini in ba an shiga addini ba, wallahi ba a isa addini na addini. Amma in ka shiga addinin, sai addinin ya baka aminci, sai ya zan ba za a iya taɓa ka ba don ka iya wannan. Bari ba ku misali uku in ci gaba. Yanzu duk mutumin da ya zo bai addini, ya tsara mata ya ce wa'in ga matan karuwan annabi ne, za ku bashi? Tsakanin ku da Allah za a bashi? Ko ya tara gayu ya ce wa'in ga gayun annabi na, za a bashi? Ko a tara ƴan ƙwallo a ce wai ƴan ƙwallon annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuna tsammanin wannan ayyukan? Wallahi ba za ku shi. Zagi na ga annabi ko ba zagi ba? Zagi ne. Amma saboda addini, mutum ya ce addini ya kai, to kai ma kana addini, ba za ka faɗa masa ba saboda yana addini. Da farko za a ce kuna kashe ƴan uwan kuwa kuwa, abin kunya na zuwa gare. Kuma ban yana gani shi ke son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba da kai ba.
Yana cikin abin da muka yi ta gaya ma al'umma, muka ce don girman Allah, ƴan uwa ƴan ɗariƙa, ku kalli wannan matsalar. Wallahi an shigo da rigarku ana cin zarafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yanzu daidai ne a ware wani dare a ce dare na na murnar aihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan wannan dare in ya zo halalla fihi kullu shay, komai ya halatta a ciki ne. In za ka yi zina da matar ne ba laifi ba ne. Ni na gani ga idan na ba san ko kun gani ba, wanda ce wallahi ko annabi ya ce ka su yi sai su yi. Don Allah jama'a, girmamawa ta. Ai ka ce mai kowa mun ka ci mutuncin mu wallahi. Mu a wurin mu ya wuce ko wallahi. Maganganun da Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara ya nasabta ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi tallahi ba su yi nauyin abin da Debora ta faɗa ba. Amma malamai sun bi shi na saboda yana kan tafarki, ya ce kan addini yake. In za ku bar mai za a ce kuna faɗa ne da wata ƙungiya wadda ba wannan ba. Gwamnan Kano, mai suna ne? Ganduje. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ko bai koma da komai ba ya koma ga Allah, duk abin da ya kamata ya yi yayi. A taɓa dai Rasulullahi ka samu mulkin da zaka zartar da hukunci, in duniya ta ga dama ta hana, sai ka samu karbo gaban Allah, don Allah ba zai wadata. Kuma muna roƙon Allah, duk abin da Ganduje ka so na alheri, Allah shi ya masa. Duk abin da Ganduje yake jin tsoro, Allah ka amintar da shi. Allah ya sa ‘yan uwa mun fahimci wannan. Don haka a addini kai ka san baka iska musulmi dai suna zaune ka ce musu ga wata addu'a in an yi da tafi a karanta Qur'ani sau 100, sau 6,000. Tsakanin da Allah, rage darajar Qur'ani kai ko ƙara shi kai? Rage tsakanin da Allah ba. To ka bar karatun Fatiha ga sallah ka karanta ta mana akar maka. Ka bar karatun Fatiha ka karanta. Akwai abin da aka baiwa manzon Allah mai girma mai tsarki wanda ya ce ma Alƙur'ani mai girma. Allah ya sa ‘yan uwa mun fahimci wannan. Ina bin muku bayanin mulhidi ne shi ya samu a kawo wannan abin wanda zai shigo cikin musulunci shi barna a ciki. To su wanda suka labu da musulunci, wasu kuma jahilai saboda karanci wajen karatu sai suka yi ta kalili gare su, wato duk abin da suka ji sun faɗa sai suka kama yayatawa. Mana ya ce wa lil mulhidina wal kafirina, sun yi takalidi ga mulhidai da kuma arna. Mana ya ce hada hadisun, wannan hadisi, hada hadith, wannan hadith, wato sun ɓata wannan hadisin. Wa aqlaqu alsinatahum, sun saki hadisan su fi riwayati Abi Huraira radiyallahu anhu, ga riwaya Abu Huraira, bi sababihi, saboda musabbabi ne, jahalan minhum, sun jahilci annahu rawahu ghayru, ba san wani Abu Huraira ya ruwaito shi. Wa illa, in to ba haka, bal ya ta'anu fi Abi Sa'id al-Khudri, su soki Abu Sa'id al-Khudri mana, wa ghayruhu min as-sahaba, da wani daga ciki na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mana ya ce ba ma za ya buƙa min ad-din ba da zalika. Allah ya sa yan uwa mun fahimci wannan. Don haka yana ɗaya daga cikin abin da ya sa karatu wajibi, karatu dole, don ku baiwa addini ku kare. Kuma ba komi na ka iske zaune ko rubuce za ku ki karatu ba ne. Shi yasa duk wanda yake almajiri ne zai yarda da almajiri ne. Duk ji mutum na cika baki da ilimi, wallahi bai karatu. Amma duk wanda a almajiri to ya yarda wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Tiya da kai karatu, wallahi sai kaga abin da ya baka wahala. Cikin sahabbai waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayyaba akwai Mu'az ibn Jabal. A ne mai laƙabi da wato sarkin malamai.
Cewa in kiyamar Allah ta tsaya, wanda duk an malami in zai shiga aljanna, zai shiga bayan Mu'azu ibn Jabal. Ya kadumu qawmuhu yawmal qiyamati fa awradahu aljanna. An gane? Kamar wanda duk yake ɗan handama da babakere da zalunci da ƙwace da cin amana da gargaɗa mutane da gargaɗin shanu, ranar tashin alkiyama ga ƙauna ya karumu qawmuhu yawmal qiyamati fa awradahu an. Allah ya sa ya uwa mun fahimci wannan. Amma Mu'azu ibn Jabal ya ce ya shiga Qur'ani, ya karanta aya, ya kwana yana tunanin ina ma'anar aya, bai gane. Ya fito gida sai ga Abdullahi ibn Mas'ud. Yace kai, jiya na shiga cikin gulbin Qur'ani na kasa kai iyaka ce. Magana Annabi Yunus da Allah ya ce wa zanna allan naqdira alaihi. A ce annabin Allah ya yi zaton Allah bai da iko kai ne. Ya ce wannan abin ban gane. Ya ce a ai wa zanna Allah na ƙadira alaihi, yana tsammanin ba za mu tauye masa matsayin sa yake ba, ba mu da iko ba. Ai Allah ya ce wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Ai alqadru a cikin Qur'ani tana ɗaukar iko, tana ɗaukar tauye arziki. Allah ya sa ya uwa mun fahimci wannan. Don haka duk wanda almajiri dole yana zuwa wurin wanda aka gabanin ya tambaya. Kuma shi asabar wanda Qur'ani ya ce wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Duk wanda an malami yana da wani malami sa. Ko wane ne. Allah ya sa mu gane karatu. Allah ka tausaya mu. Don haka malam ya ce hadisin ɗin nan lahu salasatu turuq, yana da hanyoyi guda uku, an salasatil akhiri, daga wasu uku na daban min sahaba, na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai Abi Sa'id, akwai Ibn Umar, akwai Tamim ibn Aus al-Dari. Wane ne Tamim ibn Aus al-Dari? Eh, a masallacin nan na baku labarin wane ne Tamim ibn Aus al-Dari. Ɗaya ne daga cikin manyan malamai na Yahudawa wanda yana ji da Yahudancinsa, malami ne na a zo a gani. Yana tafiya saman jirgin ruwa ya yi accident. Ran da na iske wani ɗan siyasa ya samu da wannan kafir ɗin a masallacin nan, ila kuma ce wannan rana. Na ba ku labari ya ce aka yi accident na jirgin ruwa da shi. Bayan ya samu ya cika wani tsibiri ya fake wajen, sai ya iske wata dabba tana ta ba ta da gaba ba ta da baya. Yan mata sallama kuma Allah ya ba ta dama ta amsa. Ta yi mai ishara ya ƙara gaba, ya ta yi iske wani mutum a cikin sarƙa. Tun yan iska sai gashi kamar tashin duniya za a. Ya yi mai sallama kuma ya amsa. Ya tambaye shi daga inda yake, ya bashi labarin, ya ce akwai annabin da aka ce za a aiko ƙarshen zamani. An aiko shi? Ya ce an aiko shi. Zai zauna a Makka, zai yi adadin kwanuka, zai tashi ya koma Madina. Ya ce har ya yi adadin kwanakansa da yake yi a Madina. Makka ya ƙare, yanzu ya dawo Madina. Ya ce to waccan dabba da kan ji da kan gani ita ce wanda Allah ya ce in ƙarshen tashin alƙiyama ya yi za mu fita musu dabbatun min al-ard tukallimuhum, tana magana da su, ita ce tana nan zuwa in kiyamar Allah ta yi. Ya ce ni ko da ka gani an kira Masihi Dajjal sharru ga'ibi yuntaza. Annabi ya ce ma min nabiyyin, ba wani annabi, illa an zara qaumahu, face ya tsoratar da mutane daga fitina ta Masihi Dajjal. Allah ya sa kun fahimci karatu. Lokacin da Allah ya bashi dama ya kukuta ya fito, sai ya karere daga nan sai Madina. Ko da shigo garin Madina dare ya yi. Ya zo masallacin mai gidanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka'idar masallacin mai gida ba kunna fitila. Shi kan da ya zo lokacin sallah ya sai kunna a ci balbal. Kun san a ci balbal? Ya kunna ta, bayan Annabi ya sallame sallah sai ya waiwayo ya ce man nawwara masjidana hadha Allahumma nawwir lahu fi dunya wa akhirah. Annabi ya ce duk wanda ya saka mana wannan masallacin, Allah ya saka mu duniya da lafiya.
To dama annabi ya ba sayyidina Abubakar da Umar labari. Bayan ya kare sai ya kira su, sai ya ba annabi labarin abin da ya gani. Shi na duk cikin sahabbai ba wanda zaka ji annabi ya ce haddasani kula, sai dai a ce haddasana an rasulillahi. Amma annabi na cewa haddasani Tamim ibn Aus. Shi ya da wannan matsayin a cikin sahabbai. Malamai ne ce mai namiji ne gani a ɗaki. Ina son ku kiyaye da labarin ne ga mutum ma hadisi. Allah ya tausaya ba. To haka malam ya ce, to me yasa in suka ta haka tsaya ga Abu Hurairah kawai? Me yasa su ba soke shi ba? Ba soke su ba. Saboda in an ka ɓata Abu Hurairah, hadisan da za a ɓatawa a musulunci suna da yawa. Shi ne ina ganin mutum mutane. Da mutum ya zo ya soki malamin ku, sai dai ku yadda kawai. Da mutum ya zo ya soki shugaban ku, sai dai ku yadda kawai. Ai akwai asajar rubat. Sai ku ɗauka in ma kuskuren na sai a samu ai masa nasiha. Amma wanda ka son shi ɓata addini, wallahi da shugabannin addini zai fara. A yanzu aka ce duk malamai sun lalace, to saura zuwa. Saura zuwa. In dai kace akwai saura, to za ka karanta Qur'ani. Don Allah cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. In ko sun ka lalace, wa ghairuhum min babi aula wa. Allah ya sa yan uwa kun fahimci wannan. Allah ka tausaya mana. Don haka magana suka ga wannan hadisin ba ta taso ba. Hadisi ne ingantacce. An gane? Kuma yana da salasatu turuq. Hanyoyi uku da yake. A wurin malaman hadisi shi ake kira hadisin da aka hanya uku ne suna ne wajen malaman hadisi. Mashhur, barakallahu. An gane? Allah ya tausaya mana. Na'am, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idza waqa ad-dubab, in kuje ya fada fi sharabi ahadikum, ga abin shan ɗayan ku. An gane? Mun san kuje ko? Shi a mafi ƙarancin halitta wajen rashin tsawon rayuwa. An gane? Amma kuma Ubangijinmu yana mutunta shi. Shi yasa Allah ya ba da labari cikin Alƙur'ani. Yace innal ladina tad'una min dunillahi lam yakhluqu dhubaban wa law ijtama'u lahu. Wanda duk za kowane ne ka'inin mangana, ko malam, ko akaramakan lahu, ko shehul allama, ko alaram kai, ko mala'ika za ka kira ka bauta mai, balle aljani. Allah ya ce lam yakhluqu dhubaban, ko kuje bai iya halitta. Allah ya ce wala wujtama ula, ko da sun haɗu su halice ne, wallahi ba su kai. Illar ma Allah ya ce wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yasfiku. Da zai riƙa mangoro yana sha, kuje shi taɓa, bai iya kamo shi, ce wallahi sai ka biya ni. Kuje ya haƙari ne wallahi. Wanda a wannan akar makalla shi za ka bauta ma da lissa yi ko aliyu bai ce ta abauta ma. An gane? Malamai suka ce kuje yana ɗaya daga cikin ƙananan halittu da Ubangiji ta alaye. Usaini ya ce, hikimar da yasa Malam Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo shi a cikin Babul Miyahi. Me yasa? Me ya alaƙar Babul Miyahi da wannan? Akwai alaƙa? Maganar ruwa ake ba sarki. An gane? Sai gashi an kawo cewa idan kuje ya fada cikin abin shan ɗayan. An gane? Malam ya ce abin da a hikima shi ne a nuna ma kuje ba na jasa ba ne. An gane? Kudayen sun kai 1000 suka fada cikin ruwa, ka yayi suka yi alwala, ya halatta. An gane? Don mi? Don Rasulullah ya ce fal yadda bisu, a nutsar da shi, law kana najasatan lam ya'muru bi zalika. Da najasa ne da Rasulullah bai ce ayi ba.
Wai ko kun gano karatun nan? Shi na mana ya ce faliyar misu, su nutsar da shi a ciki. Wannan ya yi ga cewa ba kazanta ba. Ga ƙa'ida wannan lamun na falliyar misku lamul amri ce, ita kuma ƙa'idar malaman nahu lamul amri makasura, kasara aka yi mata. Amma nan kuma gashi ya ce fal, sai aka ɗaure ta. Why? Me yasa? Rubuta wannan na wani zan koya muku, ba sai na dubo magana, wucewa zan yi. Shaf shaf zan wuce, ba shi ne kawo ba. Karatun hadisi mu da zuwa. Duk inda lamul amri ya gamu da fa'un ko ya gamu da wawun ko ta gamu da summa, fa innaha tujza, daure ta za. Amma fa innaha ala illatiha fil amr, tana nan kan aikin ta, za ta yi sukuni ga fi'ili. Kun gane? Don haka da Allah ya ce liyun fik zu sa'atin min sa'ati, saboda babu wancan ne sai lamun yayi aiki ne. Amma na sai ce fal yaghmisku. Kai kun fahimci wannan? Allah ka tausaya mana. Sai malam ya ce thumma liyanzihu, sannan ya cire shi. Thumma liyanzihu. Kenan me thumma ke nufi? Ba tana nufin da ka nutsar da shi ka cire shi ba, a ka dan bashi da kwana kaɗan. An gane? Cikin huruful aqab akwai al-aqab bil wawu, akwai al-aqab bil fa, akwai al-aqab bis summa. Duk inda kaga an yi aqabi da summa, tana nuna cewa sai da an ka yi jinkiri. In an kai aqabi da fa'un, tana nuna cewa da gaugawa abin ya faru. Shi yasa da Allah ya ce kutila insanu ma akfaru. Sai ce me? Min ayi shay'in khalaqa. Sai ce min nutfatin khalaqahu. Sai ce faqaddarahu. Ana hadda shi a kaddara shi. Khalaqa, sai ce faqaddarahu. Sai ce me? Me yasa aka ce kuma sabila yassara? Saboda bayan an gama halitta daga cikin cikin mahaifiyarka, sai ka yi wata 5 tana cikin ta kafin ta fito. Sannan ce kuma sabila yassara. Sannan ya ce me? Kuma amatahu, saboda tsakanin aihuwa da mutuwa kuma akwai ɗan tabo. Sai ce kuma amatahu, amma da yake in an mutu ana son a yi sauri a rufe shi, sai ce fa aka bara a yi sauri a kai gidan. Allah ya ce to thumma idza sha'a, ba da an mutu ake tashi. Sai ce thumma idza sha'a anshara, sannan idza ya tashi. Allah ya sa kun fahimci wannan. Allah ya tausaya mana. Na'am. Sai ce fa inna fi ahadi janahaihi da'an. Lallai cikin ɗaya daga cikin fikafikai ne da'an akwai cuta. Me yasa yayi ma da'an ɗin nan fatace ne ko ba fatace ne ga naku ba? Eh? To me yasa? Ƙa'idar malaman nahawu, mubtada yana da sifofi guda uku. Sifa ta farko, asalin mubtada an yi kula fi a wurin jumla. An gane? Amma akwai wujubu taqdimil khabar ala mubtada, akwai jawazu taqdimil khabar ala mubtada. An gane? To wannan yana ɗaya daga cikin amakinin lati yajibu taqdimil khabar ala mubtada. An gane? Don haka wa inna fi ahadi janahaihi, inna inna fi ahadi janahaihi, inna harfun nasbin mai tattake nema ismaha wa khabaruha ko? To da ya ce inna da'an shine ism inna. An gane? Sai ce fi ahadi janahaihi, wannan jarin wa majrurin shine khabaru inna. To haka nan wujuban ne. An gane? Always. Don haka cikin ɗaya daga cikin fikafikai ne akwai cuta. An gane? Wa fil akhiri shafa, ta ƙarshen kuma akwai magani ciki. Nan sai malamai suka yi mama suka yi magana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba likita ba. Yana aka yi annabi ya gano cikin fiffiken sauro akwai fiffiken kuda akwai cuta?
Guda kuma akwai magani. Malamai suka ce wannan don ya tabbatar ma likitocin da za su zo ƙarshen zamani a ba su kayan awo su zama ɗaliban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk likitocin duniya sun ƙara awo, sun tabbatar da abin da manzo Allah ya ce gaskiya ne. Arnan ma sun tabbatar wa malamin su. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka ba da nan shi itum am abaitum, kun yi ko kun so, shi ya fara gano wannan duk duniya. An gane? Sabanin da malamai suka yi, shi da Annabi ya ce akwai cuta cikin ɗayan fiffike nai, ta ƙarshen kuma akwai magani, shi ana nufin wannan magani ne ga wannan cuta da fiffiken sauran ya zo da ita, ko a'a, in ma babu lahiya aka ɗebi fiffiken sauro na wanda bai da magani, za a iya yin magani. Kuje, sauro nake ci cewa ko? Shi ya ci da ta agaji. Wallahi yana da hannun hagu. Eh, duk da wallahi. An gane? Don haka wannan malamai sun yi maganganu kai. Wasu sun ce asalin da'an ɗin da aka ce cutar da zai sawa, to wannan fiffiken shi zai magani. Wasu ka ce a'a, fiffike ne ɗaya to yana da magani. Don haka kenan in ya shiga cikin in kan nutsar da shi, ko ba wannan cutar da zafi, in ma akwai wata cuta to zai magani ta. Sannan da za a samu sauro a hahaɗa sauro yana maganin in mutum kuda kai, in mutum ya sha guba shi na maganin. Kuda suna maganin guba ne an sha. Allah ya sa kun gane. Allah ka tausaya mana. Malam ya ce akhrajahu al-Bukhari wa Abu Dawud. Da Abu Dawud da Bukhari su suka fitar da wannan hadisi. Sai ce wazada, sai Abu Dawud ya ƙara ce fa innahu yattaqi bi janahihi alladhi fihi da. Yana kiyayewa ga fiffiken da adda cuta in zai fada. Usaimin ya ce to wannan keta ce gare shi ko yaya ne? Wanda bai fadawa da wanda adda magani. Malamai suka ce abubuwa ne guda uku. Shina yiwa fidira ce ila shi ma bai san yana ɗauke da wannan cutar. Amma in zai yi haka nan na zai yi. An gane? Wasu ka ce a ilhamiya ce da Ubangiji ya masa. An gane? Don haka in zai fada ba wai karan ke ba ke ta ta'ar kuda ba. Yanzu in za su fada, za su fada da mai rashin lafiya, a ɗabi'a ce da ya samu kai shi. Kamar mafi yawan mutane ya ga ce mutum ko duk abin da mutum zai yi sai a ga da hannun dama zai yi. Ba aka sani ma akwai masu yi da hannun hagu ko, amma na wajibi shi ko malaman usul sun ce annadiru la yuqasu alayhi. Eh, annadiru la yuqasu alayhi. Allah ya sa ya kuma mun fahimci wannan. Allah ya so sai Allah. Don haka wannan hadisin ya inganta. Mala cewa na bi waqidil laythi radiyallahu anhu qala قال النبي صلى الله عليه وسلم ما قطع من البهيمة وهي حية وهو ميت. أخرجه أبو داود والترمذي وحسنه واللفظ له. An gane? Abi Waqidil Laythi, Allah ya kara masa rahama. Kala ya ce qala Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ma quti min al-bahima, duk abin da aka ɗebe ga dabba. An gane? Wa hiya hayya, alhali tana da rai. An gane? Fa huwa mayyitun, wannan abin matacce ne, motsaina hukman da hukuncinsa. Akhrajahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa hasanahu wa lafzu lahu. Ko bai wannan? Sababul wurudul hadis. Wannan hadisin ya zo ne ko da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi hijira daga Makka ya dawo Madina. Ya samu mutanen Madina suna rage tozon raƙumi.
Sai a ɗebe mai tozo, a ɗan yi dubara. An gane? Don haka ko kuma dabba irin sanuwa ko wani abu, a ɗibi wani part na jikin irin tozonta haka, sai a yi wani abu da shi. An gane? To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan hadisi. Ya ce ma kuɗi a duk abin da aka ɗebe, aka yanke, minal bahima, daga bahima. Menene bahima? Eh? Dabbobi, raƙumi na ci, sa yana ci, ko? Sannan tunkiya da akuya duka suna ci. Malamai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira bahima, amma ana nufin dukkanin dawa, dabba ko ta daji ce. An gane? In dai kun an ka ɗebo wani abu a cikinta tana da rai, to wannan abin yana da hukuncin musu, ba a cinsa. Allah ya sa ya uwa mun fahimci wannan. Shi ne annabi ce fa huwa mayyitun, wannan abin da aka ɗebo shi ɗin nan abin to musa. Akhrajahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa hasanahu wa lafzuhu. Anan na malamai suka kawo irin daddakar da aka yi ma dabbobi da zaga ko? Eh? Don daddaka ai ta ba ma wani abu ake gani. Menene hukuncinta a musulunci? Malamai kamar Uthaymeen ya nuna daddaka in an ka yi ta, wannan ya halatta. Saboda maslahatun ne lil maliki wa maslahatun ne lil bahima. An gane? An ce dabba daddakakka naman ta ma yana da bambanci da wanda ba da daddaka wurin daɗi. Yanzu ka sai a wurin, ina zunzawa. Eh? Daddakakka ta yi daɗi aka ce. Sai ku gwada mana ku gani, ku ci daddakakka, ku ci wanda ba daddakakka ba. Ko ku kawo mana mu gwada. An gane? Ya ce bal hasili Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya yanke dabbobi guda biyu kuma da tsakku, lauka na mamanu'am lana ha'anu sallallahu alaihi wasallam. Da an hana, da manzon Allah ya yi hani. An gane? Amma ya ce kawai kila ka sawo akuya masalan da ɗora yi ma kuka da dare ka ɗebe mata harshe, wannan zalunci. An gane? Wannan zalunci. Amma busu yana barbara ka da shi magana a yarda sa shi gaba ɗaya. Wallahi ina yi wani gari gaba ɗaya kuma wani gari. Yala ko ba yi? Yau ba haka maslaha ce da mu kai ma maslaha ce laka. Allah ya sa kun fahimci wannan. Allah ka tausaya mana. Don haka wannan malamai sun tattauna abin nan da in za a yi marago ko busuru zaga, to abin nan da aka ɗebe gare ba ya halatta a ciki. An gane? Haka da za a yanke mai ƙaho, a kama ƙahon dabba a yanke, to haramun ne a yi amfani da shi tana da rai. Amma inda an yanke ta ne bayan ta mutu ko ta yi motsi, to ya halatta a yi amfani da shi. Ai saboda kawa an kai musu ko? Ai kamar ka samu kusa ka ɗebe mai gini, ai ka gama da shi. Allah ya sa yan uwa mun fahimci wannan. Allah ya tausaya mana. Wannan hadisin akhrajahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa hasanahu wa lafzu lahu. Wannan lafazin nashi. Allah ya tausaya mana. Kace da sauran minti. Kace kuma kace mun lokaci. To malam Murtala ya ce lokaci ya yi, kenan anan za mu kwana in Allah ya yarda. Sai sati mai zuwa za mu tashi a inda muka kwana in Allah ya yarda. Ina muka ko Allah ya amsa mana inda muka yi daidai, inda kurakurai shi kuma Allah
To na ga tana
Eh, ba ta.
Tafiyar Ramadana da muke yi.
Batirin guda biyar.
Muna roƙon Allah ya ji masa da rahama da afuwa. Allah ya yafe masa. Allah ya kai rahama cikin kabarinsa. Allah alfarma wannan ɗaki naka, alfarma littafin da muke karantawa, kuma hadisan manzon sallallahu alaihi wasallam. Mu bayan ka ne muna da kurai a wurin ka. Allah ka yafe mana. Wannan ɗan uwan ɗan uwa ne da aka zauna ne domin mu samu juna. Allah ka yafe mana saboda girman ka da rahmarka. Ana za mu fara insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nan kuke kwanci a
Mm.